العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan masu albarka, ina wa kaina da ku wasiya da jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, domin jin tsoron Allah shine dalilin dacewa a nan duniya da kuma dalilin tsira a lahira. ‘Yan uwa masu albarka, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi, ya fifita annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dukkan sauran mutane da kuma akan dukkan sauran halittu. Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya zama rahma ga tahlikai baki ɗaya, kuma ya zama cikamakon annabawa da kuma manzanni ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya zama mai shaida, ya zama mai albashir, ya zama mai gargaɗi, ya zama mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, da kuma akan fitilla wadda take mai haske. Ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa ga wannan al'umma. Allah ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ciro shi daga nasaba mafi kyautatuwa, kuma daga wuri mafi tsarkaka, a kuma zamanin da ya fi kowane zamani, a wurin da ya fi kowane waje, kuma ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mafi kammala, mafi kyau, mafi falala na siffofi da kuma ɗabi'u. Allah ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan dukkan halittunsa ga baki ɗaya. Allah ya yalwata zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka ambato na sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani nauyi Allah ya ɗauke wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin abubuwan da Allah ya zaɓi manzan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi manzan Allah a cikin hankalinsa, cewar hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi na kowa. A lokacin da kafirai suka jefi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tuhuma a cikin hankalinsa, Allah ya ce: ma dalla sahibukum wa ma gawa. Abokinku, ai na tare da ku, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai bata ba kuma bai halaka ba. Haka Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake ɗabi'unsa. Allah ya ce: wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ya Rasulullah kana akan ɗabi'u, halaye masu girma. Haka Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tsarkake haƙuri da jin ƙai da tausayi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce: bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da muminai mai tausayi ne kuma mai jin ƙai ne. Haka Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin iliminsa, ya tsarkake iliminsa. Allah ya ce: allamahu shadidul quwa. Ya sanar da shi, ai wanda ya zo yake ka masa wahayi, yake ilmantar da shi, shine mai tsananin ƙarfi, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Haka Allah ya tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gaskiyansa. Allah ya ce: wa ma yantiqu anil hawa. Annabi Muhammadu baya magana akan son rai, baya shaci faɗi. In huwa illa wahayin yuha. Duk abin da ya fito daga bakinsa wahayi ne, saƙo ne da aka yi masa zuwa ga al'umma. Haka Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu ne muka yalwata maka zuciyarka ba? Haka Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tsarkake masa zuciya, ya ce: ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar manzan Allah bata ƙaryata abin da ta gani ba. Haka Allah ya zaɓi manzan Allah, ya tsarkake ambatonsa, ya ce: wa rafa'na laka dhikrak. Haka muka ɗaukaka ambatonka ya Rasulallah. Duk inda aka ambace mu, shi an ambaci sunanka tare da namu. Haka Allah ya ɗaukaka manzan Allah, ya zaɓe shi, ya yardar da shi kuma ya yadda da shi. Allah ya ce masa: wala saufa yu'tika rabbuka, da sannu ubangijinka zai kama baka, ya riƙa ƙara maka, fatarda, shi ka yadda ya Rasulallah. Haka Allah maɗaukakin sarki ya haɗa yi masa biyayya da yin ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya haɗa soyayya gare shi shi Allah da kuma soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi ka bauta ma Allah, ka samu kusanci ga Allah, she ta hanyar bin abin da Allah ya shar'anta a bisa halshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan haka daga cikin dukkan hanyoyi, babu wata hanya ta zuwa aljanna shi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani tafarki da zai kai mutum zuwa aljanna shi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine dalili, shine sila, shine sababi na shiryar mutane ga baki ɗaya da kuma tsiransu a gobe kiyama. Kuma shi kaɗai ne ya mallaki abin da ake kira ash-shafa'atul kubra, ceto mafi girma, wanda shi kaɗai ne Allah yake ba wannan ceton ranar tashin alkiyama, ranan da mutum yake gudu ya bar ɗan uwansa, mutum ya gudu ya bar mahaifiyarsa, ya bar babansa, ya gudu ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, saboda sha'anin kowa ya ishe shi a wannan rana. To Annabi Muhammad shi kaɗai ya mallaki ash-shafa'atul kubra a wannan ranar ta ranar tashin alkiyama. Allah ya arzuta mu da samun cetonsa. Sannan ‘yan uwa masu albarka, dukkan hankali lafiyayye ya tabbatar cewan duk wanda irin waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye da waɗannan siffofi su ne halayensa, to dole ne a so shi, dole ne a ƙaunace shi. Kuma annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tattara duk waɗannan ɗabi'un da muka ambata, ya tattara duk waɗannan siffofin da muka ambata.